Dr. Hamid Saleh zai tattauna, to shugaban Najeriya ne. Zai tattauna mana kan dokokin ƙasa, tunda mun shigo ƙasar da ba tamu ba, da kuma dokokin jami'a. Wannan nukta ɗin nukta ce mai bala'in muhimmanci a cikin wannan taron, ko da akan ta muka tattauna ita kaɗai, wallahi ta isa. Don haka zan so 'yan uwa a ba da muhimmanci kanta, wanda ma misali ba su fara yin rikodin bayanan da kyau, wannan nukta ɗin a yi rikodin ɗinta saboda muhimmancin ta gaskiya. Allah ya saka da alkhairi mana. Anzima na Saudiya da kuma anzima na jami'a.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai muna ƙara maraba da sabbin ɗalibai a wannan shekara. Duk da kusan kabulin wannan ɗaliban fa ya daɗe, kawai dai zuwan ne yanzu Allah madaukakin sarki ya kaddara shi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ba da ilimi mai albarka. Allah kuma ya ba da nasarar karatu da aka zo a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Duk jawabai na shajja'awa akan karatu na me duka an yi ta yi kuma za a ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace. A nuktar da aka ce in yi magana a kanta akan dokokin ƙasa da kuma dokokin cikin jami'a. Mu fara da abin da ya shafi dokokin ƙasa, ko? Na ga abin da mu faro shi da faɗi sai mu matse shi a tsakiya. Duk da abubuwa ne masu ɗimbin yawa, ba za su yiwu ba a irin wannan ɗan lokaci. Kawai dai yau da kullum mutum zai iya sanin su da kaɗan kaɗan. Shi yasa ma na zaɓo wasu 'yan kaɗan daga ciki wanda nake so in tunatar da mu a kai, musamman su ne suka shafi ɗalibai, wanda kuma a cikinsu muke yawan samun matsaloli. Sai ya zama tunatarwa ce a gare mu baki ɗaya. Ɗalibin Najeriya, alhamdulillah, ɗaliban Najeriya muna cikin, ka iya cewa ɗalibai da suke da intizami sosai, tare da cewa ƙasar mu ba doka. Galibi mun baro ƙasa babu, ba tsari, ba dokoki, ba a ko in ce ba a bin dokokin da sauransu. Mutum da ya saba wata hurriya shibhu mutlaka, kawai kana zaune ne a ƙasa kusan kara zube, kowa ya ci karensa ba babbaka, wanda wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Amma duk da haka za ka samu a nisbar laifuka a cikin ɗaliban Najeriya, ko shakka babu ka iya cewa ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ne. Lura da cewa ɗalibai suna iya ƙoƙarin su wajen iltizami. Sannan kuma masu tsayuwa a kan ɗaliban za ka samu suna iya ƙoƙarin su wajen faɗakarwa da tunatarwa da waye. Ko yau ina ji cikin ku ina ji akwai mutane biyu da na yi musu magana akan wani abin da ya shafi dokoki na ƙasa, wanda yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Dokoki na ƙasa suna da yawa, sai dai kamar yadda na faɗa, na naƙalto wasu kamar guda shida zuwa bakwai wanda la'alla a kansu za mu taƙaita saboda yanayin yadda suke shafan ɗalibai da yawa. Abu na farko, babban abin da suke kira mukhalafatu nizamil amal. Nizamul amal. Ƙasan nan idan ka zo, kowane mutum idan ya shigo ƙasan nan, jikin bizarsa akwai abin da ya zo yi ƙasa. Sannan in aka masa iƙama, a jikin iƙamar sai an rubuta me ka zo yi, shine suke kira mihna. Tunda an maka iƙama yanzu ka zama muƙim. To a jikin iƙamar ka akwai abin da suke kira mihna, ma'ana abin da ka zo yi ƙasar, wanda ko da yaushe yana cikin abin da ake dubawa game da mutum. Na fata an gane. Mukhalafatu nizamil amal shine mutum ya saba wannan mihnar tashi. An gane wannan? Mihnar ka duk iƙamomin ku in sun fita za ka gani al-mihna talib. Talib haka ake kiranka. Ma'ana abin da ka zo yi ƙasan nan shine neman ilimi. An fahimta? Saba wannan shine a same ka a wani abin da ba neman ilimi ba. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Wanda shine za ku gani kuna bibiyan su a Twitter da sauran su, jawazat su, shurta su waye, za ka ga tammal qabdu ala bil alaf ake kama mutane. Saudiya babu dokar da ake kama mutane a kanta kamar wannan dokar. Saba abin da ka zo yi, a same ka kana sai da wani abu, ko a same ka kana yin wata sana'a, ko a same ka kana wani abin da dai asali ba shi ne ya kawo ka ƙasar ba.
Ina fata an gane. Saboda haka wannan nukta mu mai da hankali a kanta sosai. Duk abin da za ka yi ya zama neman ilimi ne ko wani abu ne da ke da alaƙa kai tsaye ta neman ilimi. Mota aka ganka a ciki, ina za ka je? Ka ce Riyadh za ka je. Me za ka iyo a Riyadh? To a ce wata daura ce za ka je ko karɓo wani littafi ko wani abu. Amma in ba haka ba, laifi ne. Me ka je yi a Riyadh? Me ka je yi a can? Me ka je yi a can? Bana manta farkon zuwan mu sabbin ɗalibai, ba mu jima ba muka tafi daura Riyadh. Daura ce fa muka tafi, malam. Sai dai lokacin ana tsakiyar Rabi'ul Arabi ɗin. A don lokacin an ture Hosni Mubarak a Misra bai daɗe ba. Ƙasar nan tana cikin tsananinta lokacin Al-Amir Naif, Allah ya ji kansa. Muka je muka sauka a wani masallaci a Riyadh, masallacin Ali Furayyan. Ƙofar masallacin haka muka sauka, bus guda. Kusan mu 20 da wani abu. To masu shirya dauran ashe suna ciki. Wasu ɗalibai da suka zo da yamma da waye duk sun shiga, an kulle masallacin suna ciki. Mu da muka zo tsakar dare, muka zo wajen ƙarfe 2 na dare muka faka a waje. Sai muka tsaya muna ta kiran waya mu samu ɗaya daga cikin dai masu kula da dauran ya zo. Wallahi kafin ka ce minti 30 a gurin, 'yan sanda sun kewaye mu ta ko'ina. 'Yan sanda suka kewaye mu, kaza kaza da sauransu aka fara. Hayaniyar da ake a gurin ta sa masu dauran suka farka, aka zo aka buɗe. Daura ce da aka shirya ta rasmiyan. Wazaratu Ta'lim ta ba da izini, Wazaratu Dakhiliya ta ba da izini. Amma in gaya maka abin da ya fitar da masu dauran nan, wallahi tallahi ba ƙaramin abu ba ne. Sanda aka har wazirin dakhiliya sanda aka buga waya. Ka san da cewa za a shirya daura a guri kaza. An gaya maka cewa akwai wanda za su zo har daga Madina, kaza kaza, irin waɗannan abubuwan. Duka akan wannan a fitar da mu a ce mu ba masu laifi ba ne, daura muka zo. Saboda haka irin wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya lazimci abin da ya zo yi a ƙasar nan. Kamar yadda Bangalai suke faɗa, suke ce suna fassara shi wannan shi'ar ɗin ƙasar nan mai takwabi biyu da dabino a tsakiyar nan. Suka ce, "Ruh sida ya'kul tamr." Idan ka miƙe santa to ƙarshe za ka je ka ji daɗi ka ci dabino. Yamshi yamin yasar, as-sayf yaqta ra'sak. Suka ce amma ka yi dama ko hagu kana wani kwane-kwane, to za ka ci karo da takwabi. Haka yake, haka yake. Su suke fassara wannan shi'ar ɗin da wannan. Kuma haka yake, in dai za ka miƙe santa ka tafi daidai da anziman mamlaka, to za ka zauna lafiya. Ta fi ko ina daɗin zama ga wanda ya bi doka. Amma in dai za ka saɓa doka, to yanzu doka za ta same ka. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye wannan. Abu na biyu, abin da ya shafi at-tahwilul mali, shi ma yana cikin wancan, amma dai wannan na ware shi ne saboda muhimmancinsa. Harkar da ta shafi shige da fice na kuɗi. A ƙasar nan in dai za ka yi harka da kuɗi, musamman harkar bankuna da waye da sauransu, duka yana nan ana tara maka shi akan sijil ɗinka. Domin kowa yana da portal a ƙasar nan, shine Abshir, wanda bayan an muku iƙama za a buɗe muku shi. Kowa yana da wannan account ɗin, ya tattara bayananka tun ran da ka shigo mamlaka. Duk bayanai suna ciki, duk abin da za ka yi yana cikin wannan portal ɗin. Saboda haka mutum ya kula sosai harkar shige da fice ta kuɗi. Ana kula da wannan sosai, kuma a kan shi ake kama yawanci ɗalibai su shiga mashakil, su shiga hatsarurruka da dama akan abin da ya shafi kuɗi. Saboda haka mutum ya kiyaye. Kar ka zama mai canji ko mai canzarwa ko mai karɓan kuɗaɗe ka je ka tura wa ne, ko wane ya turo maka kuɗi. A bankunan ƙasan nan duka ba a yin wannan. Ba a karɓi iƙamar ka a yi tahwili ko a karɓi abin nan. Yanzu mutum zai turo maka kuɗi, sai bankin da ke haɗa kun sai ya duba alaƙarka da mutum, alaƙarka da shi, sai an duba. In kuna da wata alaƙa to shi kenan a ce, "Eh, wannan zai yiwu su yi transfer a tsakaninsu saboda kaza da kaza." Amma da an duba an ga ba alaƙa, wannan ɗan ƙasa kaza ne, wannan ɗan ƙasa kaza, wannan mazaunin Madina, wannan mazaunin Qasim ne, wannan mazaunin kaza ne, me ya haɗa tsakaninsu? To yanzu za ka ga kira, ka je ka amsa kira, kuma ƙarshe ya zama an buɗe maka wani ƙaton fayil wanda zai ɓata maka rai daga ƙarshe, Allah ya kare mu. Saboda haka mu kiyaye Wannan gaɓar harka ta kuɗi, duk abin da za ka yi, kana da magabata, ka tuntuɓe su, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi, saboda kar ka je ka faɗa wani tarko. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Abin da ya shafi harkar kasuwanci, wannan zai shiga cikin gaɓar da muka yi magana a gaba. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci, harkar kasuwanci. In aka kama ka kana wani abu na muzawala ta kasuwanci, to wannan saɓa doka ne. Saɓa doka ne, kuma mutum take zai fuskanci ainihin fushin hukuma. Abin da ke bin wannan harkar kasuwancin shine at-tawajud biduni mubarrir fi muhallil mukhalif. A same ka ma da wani mukhalifi wanda yake saɓa dokar ƙasa, a same ka ma tare da shi ba tare da wani dalili da zai wanke ka ba, shi ma laifi ne. Saboda haka mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Wani lokaci samame za a je kame irin na bazata. Kawai a same ka a gidan wasu misali wanda suke zaune babu iƙama a ƙasar nan, ko kuma suke wani kasuwanci wanda doka ta hana. Idan aka kama, aka same ka a gurin aka kama ka, wani he ka ga ya fito da irin ƙwarin gwiwarsa na ai ni ina da iƙama. Ba ka da dalili. Me ya kai ka wurinsu? Ina fata an gane. Mafi yawan mu muna da 'yan uwa a ƙasar nan, musamman nan garin ƙila ko Makka ko Jidda da sauransu. Ka san irin mu'amalar da za ku yi, ka san irin zaman da za ku yi. Kada ka je ka jawo kanka wani abin da ba za ka iya fitar da kanka ba. Kun gane wannan? Kawai ka je ka samu mutum yana sai da kaya, shi mukhalif ne, ƙila sai da kayan da yake doka ba ta ba shi dama ba. Ka je ka same shi ka zauna a gurin, a zo kamawa a kama da kai da shi. Ba ka da daman ka je ka ce ai ni ba sayarwa nake ba, ni na je in gaishe shi ne, ni na je kaza ne. Wannan duk ba zai fitar da kai ba. Saboda haka mutum ya kiyaye wannan. Mun fahimci wannan? At-tahrid alal mukhalafa. Da yawa akan kama ɗalibai sai ya ce ai shi bai yi ba. An kama wani ne, shi kuma ya ce ai wane ne ya sa ni, ko wane ne ya ce mun ba laifi ba ne, ni kuma na yi, to shi ma ya kamu. At-tahrid ne alal mukhalafa. Ma'ana ya kwaɗaitar a saɓa wa dokar gwamnati. Saboda haka sai mutum ya kiyaye. Mutum ya zo ya tambaye ka abin da baka sani ba, abin da baka sani ba, ka ce baka sani ba. Kar ka je ka ba da izini a yi wani abin da kai baka sani ba, ƙila saɓa doka ne. Ko kuma ka ba wa mutum wani wayo cewa kawai in kai kaza, kai kaza, ba wanda zai gane. Kai kaza, kai kaza, ka wuce. Ƙasan nan, tsaron da ke ƙasan nan ya wuce haka. Ya wuce ka ce za ka yi wayo, ka yi wayo, kai kaza, kai kaza. Allah ya kare mu. Haka nan abu na shida, rafdu taftish. Mutum a tashi wani bincike, mutum ya ce ba za a yi masa ba. Wannan shi ma yana cikin hatsari. Wani lokaci alhiyal, ɗalibai wani lokaci suna amfani da wayo. Za ka samu wani ya yi wayon ya sha, ya wuce. Kai kuma ka zo ka yi a kama ka. Ko kuma kullum ka yi ta yin wayon, ka yi sau tara lafiya ƙalau, na 10 sai a cafke ka. Wanda ya faru wannan da yawa ma. Na.
Yau yau ɗin nan. A nan bakin gate na kudun nan.
Babul Khalfi.
Yauwa, ana shigowa sai shi Amnu Salama ya ce sai an bada, kowa sai ya nuna ID card ɗinsa na jami'a. Akwai wani ɗan widan nan ne amma doktora yake. Sai irin ya shigo daga dara haka. Yayyayi ya nuna masa ya ƙi, sai ce to duk mutanen nan sun nuna, kai me yasa ba za ka nuna ba? Sai ƙi wallahi sai ya waya. Yanzu ban sani ba ya dawo ko baya nan ko yaya. Amma wallahi da ya waya zuwa aka yi aka tafi da shi. Yau yau ɗin nan abin nan ya faru, ba wai da nisa.
An ce ana kaza kawai ka bi a zauna lafiya. Ina fata an gane. Wannan shine hiyal, wayo da waye da bijirewa doka da waye, wannan duk ba naka ba ne. Ka bari in ka koma gida, in kana da dama sai ka je ka yi shi. Da yawa an kama ɗalibanmu lokacin corona nan. Da yawa an kama ɗalibanmu akan wayo. Wai ce zai yi wayo. Na ƙarshe ina ga da aka kama a ƙarshen nan akan Tawakkalna. Sai mutum ya yi buɗe Tawakkalna, ya yi screenshot ya tura ma ɗan uwansa. Sai su je su shiga wani gurin da doka he da shi ake shiga. Sai ga wani ya yi sau ɗaya, sau biyu, duk ya wuce lafiya ƙalau. Kai kana zuwa kana haka sai a yi haka a cafke mutum. Wallahi. To waɗannan abubuwa dole mutum ya kiyaye. Wanda na ƙarshe ina ga da aka yi har ankwa hannu da ƙafa aka sa musu aka kai su. Kai ranar da zan tafi Najeriya, ranar da zan tafi hutu, ƙarfe 2 na dare, wallahi ina Shurɗar Markaziya. Bayan magariba a nan suka kira ni suka ce kaza, na ce wallahi ni tafiya zan yi hutu. Ba ni da lokacin da zan je wani Shurɗa Markaziya in yi waya. Ƙarfe 2 na dare sai ga sake kira.
Wallahi na je ɗalibai biyu 'yan Najeriya sun yi irin wannan hiyal ɗin, an yi waye da sauransu. Kuma abin takaici, Abin takaici, 'yan arewa ne ma.
Allah sa ba 'yan arewa bane.
Abin takaici, wai da suka je wai za su yi wayo, wai za su yi wayo a gurin, suka ce wai ba sa jin Larabci. Shi ne ma asalin dalilin da ya sa aka nemo.
Wai ɗalibin jami'a.
Wai ɗalibin jami'a wai shi baya jin, irin suna da irin wayan nan, wai in ka ce ba ka jin Larabci ba inda suka iya da kai. Shi ne. Wallahi. To wane irin wayo ne za ka yi wa mutane wa mutanen da suke gurin fa shurɗar markaziya.
Aikin su ne.
Wani ɗan sanda a gurin ya kai shekara 40 ta'amuli yake da mujrimin irin ka.
Wani abu an idon ka kawai zai gane cewa baka da gaskiya.
To irin waɗannan abubuwa mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye su. Akwai jam'ul i'anat aw tabarru'at, neman taimako ko haɗa taimako, ka ce a taimaki wani ko a taimake ni, duka doka ne a ƙasar nan. Baya halatta neman taimako ko neman agaji a kan wani abu. Baya, ba, ma'ana ba, doka ta hana.
Ba kyau bara.
Nan ba kyau bara. Ba kyau bara, ba kyau neman taimako. Abu na ƙarshe da zan tuna wannan shine abin da ya shafi faɗa. Faɗa ta shaju a ƙasar nan ba a faɗa. Ba a faɗa. Duk lokacin da muƙim wanda yake da iƙama ya yi faɗa, to bayan an masa hukuncin faɗan kuma ƙarshe kora ne. Ƙarshe kora ne.
Musamman idan ɗan ƙasa.
Eh, ko ba ɗan ƙasa malam, sai a haɗa da kai da shi ɗin duka muƙimai ne, duka biyu sai a haɗa a kore su. Kuma wannan ba shine asalin uƙubar ba fa. Sai an yi uƙuban daban ne. Sai an yi uƙubar daban. Na yi aiki a nan kotun mahkamatul jinayat ɗin nan, jaza'iyya, kusan shekara guda a wurin. Kowane hukunci alƙali in dai zai yi wa muƙimi, za ka ji ƙarshen hukuncin bayan an faɗa ƙila zai yi sijin wata kaza ko kuma za a masa bulala kaza misali, sai kuma ƙarshe a ce wa yub'adu minal mamlakati ittiqa'an li sharri. Wallahi. Dole za a kore shi daga mamlaka saboda nisantar sharrinsa. Wannan shi galibi duk dokokin da za a nassanta sai ka ji wannan kalmar a ƙarshe. Ma'ana ya gama, an gama hukunta shi a nan sannan a kora shi. Wanda suna da gaskiya. Mutane wanda ake da zaman lafiya, za ka tafi daga nan har ƙarshen ƙasar nan sama da kilomita 1000, ba za ka ga mutum biyu suna faɗa a kan titi ko wani abu makamancin haka ba. Kowa yana zaune lafiya da ɗan uwansa. In mutum ya maka wani abu, akwai hukuma, ka sanar da ita. Nan cikin jami'a akwai guraren da za ka je ka ballaga shi a yi masa hukunci. Ya kama wajen jami'a ne, akwai 'yan sanda, akwai gurare, akwai duk inda ake kai ƙara. Mutum ya sani, ka bi hanya ta doka wajen neman haƙƙinka. Amma kai ka ɗauki mataki har ya kai ga faɗa tsakaninka da wani, a ce ka daki wani ko wani ya kaza, wannan duka mutum ya nisance shi. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin dokokin ƙasar nan wanda suna da yawa, ga kuma lokaci ya yi, ga dokokin jami'a kuma. Da na iya screenshot na abin nan. La'iha ta'dibiyya. Lawa'ih ta'dibiyya suna da yawa. Nizam ne mai zaman kanshi. La'alla za mu tura shi a group saboda kowa ya gan shi. Lawa'ih ta'dibiyya akwai dai a madda ta biyu sun ambaci al-mukhalafat guda 25. Malam, na cikin jami'a wanda kowane ɗaya idan mutum ya yi wajibi ne ko kuma ma'ana za a jami'a tana dama ta ladabtar da shi. Bari in jero su a gurguje. Na ɗaya, kullu qawlin aw sulukin yukhalifu al-aqida as-sahiha wal manhaj al-wasati, abin da ya shafi kyakkyawar aƙida. Sharaɗin ɗauko ka jami'a nan sanda ka ƙaddama tazkiya cewa kai an yi maka shaida kana da kyakkyawar aƙida. Jami'a ce ta Ahlus Sunna, jami'a ce ta abin da ake koyarwa shine alkitabu was sunna. Babu wani ƙungiyanci, babu wani ɓangaranci, babu wani kaza da sauransu. Saboda haka a kama ka kayi wani ƙauli ko kayi wani rubutu wanda ya saɓa wa kyakkyawar aƙida, wannan doka ce. Kuma yanzu suna tsanantawa akan wannan. Ina fata an gane. Mutum ya kiyaye Facebook ɗinsa, WhatsApp ɗinsa, Twittersa, dukka hanyoyin sadarwa duka muraƙaba ne. Ana muraƙabar su, ana bibiyan su, me kake yi a ciki. Da zarar ka ɗan rubutu kaɗan, wani abu zai taso. Saboda haka mutum ya kiyaye. Ko kuma magana, mutum ya yi wata magana ba a filin koyarwa ba, ka je kana wasu maganganu da suka saɓa wa kyawun aƙidu, mutum ya kiyaye. Musamman a yanzu A yanzu abin da ma ake cikin tsananinsa ake kuma tantance ɗalibai a kansu sosai, abin da ya shafi aƙidar Ikhwanul Muslimin. Wannan jami'a ba ta sassauci ko kaɗan akan wannan. Slight mistake aka ce kana da alaƙa
Ko sunan ma malam.
Alaƙa da waɗannan ƙungiyoyi ko wannan ƙungiyar ko ɗaya daga cikin malamanta, to hukuncin kora ne ko kuma hukunci mafi girma da ya wuce wannan. Allah ya kare mu. Haka nan misali ad-da'watu ila al-afkar al-munharifa, da'awa zuwa ga irin waɗannan aƙidun ko jama'at ko tanzimat ko waye da sauransu. Isdarin nasharat wa tawzi'iha aw jam'u tawqi' duna muwafaqati min al-jami'a. Mutum ya yi isdarin wani nashir ko ya tara tauƙi'in wasu mutane ba tare da izinin jami'a ba, wannan duka baya halatta. Al-qiyam bi ayyi amal aw nashat yudkhil fi ikhtisas al-jami'a duna idhnin aw taklifin bidhalik. Wani aikin da jami'a ce take yi, kai ka tashi ka yi shi ba tare da izini ba, wannan ma abin nan ne. Mutum ba zai tashi a aji ya ce bari ya koyar ba gurin da ba a gane nan ba ku gane, ba a yin haka a jami'a. Aikin koyarwa na malamai ne kawai. Ba a tashi a masallaci ka ce ai na ga ana kaza bari in tashi in yi nasiha. Ba a nasiha sai da izini. A Saudiya da'awa ma baka isa ka yi ba sai kana da lasin na izini. A nan a wajen jami'an nan wani ɗan ustazu ya samu shabab, shabab ne irin shabab ɗin nan dai a hankali. Sun yi ƙwallo sun tashi aka je magariba aka dawo ya gansu suna zaune a gurin. Ba su je magariba ba, shine ya zo ya same su ya kama musu wa'azi. Sallan nan kaza kaza da sauransu. Ku yi sallah, ku yi kaza, ku yi kaza. Suka ce to kai ɗin daga hai'a kake ko yaya? Wallahi. Kawai suka ce wallahi sai mun kira, wallahi suka riƙe shi a gurin. Suka ce wallahi sai mun kira Hay'atul Amri bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar. Su zo su faɗa kai memban su ne ko kuma me ya haɗa ka da mu. Ban san ya aka ƙare ba, amma dai inda gwamnati za ta shigo lamarin to ba zai iya fidda kanshi ba. Saboda haka babu ruwanka da wannan. Da fata an gane. Al-i'tida bil qawli aw al fi'li ala al-ghayr, kullu itlafin aw muhawalati itlaf munsha'at al-jami'a, lalata abubuwa na jami'a, ƙofa ko wani kujera ko wani abu, mumtalakat dai na jami'a, baya halatta, ma'ana mutum ya saɓa wani abu, ya lalata wani abu cikin irin waɗannan abubuwa. Haka nan tanzimul anshita aw al-liqa'at al-jama'iyya aw al-hudur aw wani abu makamancin haka, ma'ana tara mutane. Yanzu wannan zaman sanda aka je aka nemo izini za a yi zama. Haka kawai ba za ka tara mutane ce ina da meeting, baka da izini daga jami'a ba. Wannan jami'a ba ta yadda da shi ba kwata-kwata. Shi yasa ba a ƙungiyoyi, babu ƙungiya a jami'a, babu kaza, babu kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye. Hatta ittihadat ɗin nan da muke, jami'a ba ta yadda da su ba. Kawai dai ana yi ne kuma ta fahimci maslahar su sai suka yi shiru a kai. Ina fata an gane. Amma yau suna dama su ce duk a rushe su kuma sun rusu. Ina fata an gane. Saboda haka mu kiyaye. Ba ka daman ka ce za ka yi insha'in wata ƙungiya ko za ka yi wani group na WhatsApp ko za ka yi kaza, za ka yi kaza, duka ba a yadda da shi ba a jami'a. Alqiyam bi jam'i amwal aw tabarru'at, wannan na yi maganar shi a dokokin mamlaka. Cikin jami'a ma akwai wannan, ba a yadda ka nemi taimako ko wani agaji ba. Al-imtina an huduril muhadarat wa durus, mutum haka kawai lafiyan shi ƙalau a tadda shi a ɗaki lokacin karatu. Jadwalinsa akwai kuma kawai ya kwanta a ɗaki, wannan doka ce, za a iya ainihin ladabta shi a kai. At-tazwir bi kulli ashkalihi, yin tazwir. Na manta a dokokin ƙasa ma ya kamata mu kawo shi. A ce ka zawwara wani abu, ka kawo wani abu fake wanda ba na gaskiya ba, to ba ƙaramar musiba ba ce. Ina fata an gane. Bal ma a mataki na ƙasa yana daga cikin dokokin da ba mai iya yafe su in ba sarki ba. Sai sarki da kanshi ne kaɗai zai iya cewa ya yafe maka sannan ya yafu hukuncin tazwiri. A ce ka zawwara wani abu, wata takarda ka nema baka samu ba, ka ce ni ma zan iya yi ai a kwamfuta. Kawai ka tsara ka je ka yi wani abu ka yi amfani da shi. Allah ya kare. Haka nan al-ghish fil ikhtibarat, ana satar amsa a jarrabawa, haml aw hiyazati silah an-nari aw ghayr an-nari aw silah al-abyad kamar yadda suke kiransa, ma'ana makamai. A same ka da wani makami a ɗaki, hatta wuƙa baya halatta a same ka da wuƙa a ɗaki. Ina fata an gane. Wuƙa in ta yankan albasa ce to tana kicin. Kusan kowace wihda akwai inda aka ware a kicin da sauransu.
Saboda haka ya zama yana kicin, amma ka kai wuƙa ɗaki ko a same ka da wani abu wanda yake adatan wannan abun makami ne, ba a yadda ba, doka ce a ƙasar nan. Haka nan ikhlalu talib athna ijra tahqiq ma'ahu bi nizam al-adab. Amma na kayi wani laifi, a zo za a yi tahakkuk da kai, ka nuna wani girman kai ko ka faɗi wasu munanan maganganu, wannan ma laifi, ƙarin wani laifin ne. In ka yi wani laifi aka zo aka kama ka ɗaki, ka yi wani abu, mushrifin wihda ya zo ya same ka, ka yi wani laifi, ka sallama. Galibi kuma suna ta'awun da mu, alhamdulillah. Za ga suna taimakawa ɗalibai, suna laɗɗafa ɗalibai. Kar ka yi wani girman kai, kar ka nuna wani tajabbur. Yanzu wannan da ya zo ɗalibin doktora ne, ya zo gate aka ce kowa sai ya nuna biɗaƙa. Inda zai zo ya lallaɓa wurin sai ya ce wallahi ni ɗalibi ne amma na manta biɗaƙar a ɗaki saboda ba mu saba ba. Ko kuma ni sabon ɗalibi ne na zo ba har yanzu ba a yi mana biɗaƙa ba. Za ka wuce. Za ka wuce. Amma da zarar ka nuna wani jiji da kai, ka nuna cewa kaza, za ka yi buyagi, za ka yi waye irin na abin da mutum ba zai kai labari ba. Ina fata an gane. Haka nan al-imtina an taqdim al-awraq ath-thubutiyya li jihat al-ikhtisas. Wani ɓangare wanda shine mas'ul akan wannan abun ya nemi ka kawo wata takarda, ka ƙi kawowa, wannan ma laifi ne. At-tadkhin, abin da ya shafi shan sigari ko wiwi ko wani abu. Haka nan istikhdamul mukhaddirat aw tarwijiha, ma'ana abin da ya shafi kayayyakin maye ko sai da su ko ma'ana ko abin nan. Iwa man la yastahiqqu sakan fi sakanil jami'a, ka kawo wani daga waje kuke kwana da shi a ɗaki ko wani abu makamancin haka. Haka nan mukhalafatu anzimatil iskanil jami'i, ko ce ma'ana mazauni a cikin jami'a akwai dokoki da sauransu, saboda haka mutum ya bi waɗannan dokokin. Saɓa musu ainihin ma'ana saɓo ne a jami'a. Ad-da'watu ila at-tajamhur aw al-i'tisamat aw al-mudaharat, mutum ya kira akan ayi tawaye ko ayi wani abin nan. Wannan duka yana da abin nan. Wani yana ban labari wai aji ne suna so a canza musu malami, kawai suka nemi doguwar takarda, suka ce, suka rubuta cewa muna so a canza malam wane, saboda kowa ya zo ya sa hannu. Ba sa son malami. Kawai suka tafi, kowa ya rubuta suna ya sa, kowa ya rubuta suna ya tauke. Suka tara doguwa suka kai. Wani lokaci ana cin nasara. In shugaba yana tare da ku, amidin kulliya ko wani abu, ya ji tausayin ku kuma ya abin nan, sai ya karɓa. In zai iya canza, ya canza muku, in ba zai canzu ba ya ƙyale ku da haka ne. Amma asali doka ne. Asali doka ne. Baya halatta ka yi kira akan a haɗa kai a yi wani abu wanda za a yi tauƙi'i ko a yi wani abu makamancin wannan. Ina fata an gane. Haka nan, dukhulu sayarat ghayr musalla laha, intihal shakhsiyatil ghayr, mutum ya zama zai, ma'ana ya ce shi ne wani alhali ba shi ba ne. Da ka ɗauko bitakar wani ɗalibi ka yi amfani da ita, ko iƙamar wani ɗalibi a same ka kana amfani da ita, ko kuma ka je wani guri ma a ce maka waye kai, ka faɗi sunan da ba naka ba, ko wani matsayin da ba naka ba. Wannan duka ainihin doka ne a jami'a. Farkon lokacin da aka ce ni ne mandubin ɗaliban jami'a, wani lokaci sai na je imada zan yi wani abu. Lokacin ba su san ni ba, ni ma ban san su ba akan harkar ainihin ɗaliban Najeriya. Wallahi wani lokaci sai na je zan yi wani abu sai a ce, "Ai mandubin ku ya zo ya yi kaza." In ce, "To mandubi kuma ni ne mandubin." Ai ce, "To wallahi wani mutumin ya zo, kalarsa kaza, kalarsa kaza, ya ce ai shi ne mandubi. Saboda haka ya yi kaza, ya yi kaza." To irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wani lokaci mutum ya je ya ce shi ne kaza, shi ne kaza, wanda na taɓa sa masu ladabtar da ɗalibi a nan, shi kuma a nan a Tayyar ne ya je karɓi tiket ɗin wasu ɗalibai, ya ce ai shi ne mandubi, aka ba shi tiket ɗin ɗalibai, ya tafi da shi, ya je ya raba musu, wanda wannan kam sanda muka ladabtar da shi. مخالفة أنظمة الإقامة أو العمل بدون إذن، كل مخالفة أخرى ترى الجامعة أنها تشكل إخلالا. Ma'ana ba waɗannan ba ne kaɗai dokoki. A yau ɗin nan jami'a tana iya ganin wani abu ta ce to ta sa doka akan kaza, to ya zama doka. Saboda haka dole ne mutum ya kiyaye. Ina fata an gane.
Kamar yadda ta taɓa sa mana dokan kan mu ajiye littafi a ɗaki.
Ahsanta. Littafi inda ya wuce adadi na mukarrarat ba a so a gan shi a ɗaki. Suna da mustauda inda ake ajiye kayayyaki. Ka kai can a ajiye maka kafin lokacin da za a shahana shi zuwa Najeriya. To irin waɗannan abubuwan duka dole mutum ya kiyaye dokoki da aka ainihin sanya a jami'a. In mutum ya bi doka, wallahi zai zauna lafiya.
Ba abin da zai haɗa ka da wani, ba abin da zai haɗa ka da wani a mataki na jami'a, a mataki na ƙasa. Haka mutum zai gama jami'a ya koma gida lafiya. Ina fata an gane. Amma mutum ya ce zai saɓa wani abu, zai yi kaza, zai yi kaza, to ko shakka babu zai iya fuskantar matsaloli. Allah Ta'ala ya kare mu, wanda da yawa suna shiga irin wannan. Na? Ko shigo da 'yan umra cikin jami'a.
Wanda dai baya cikin jami'a irin wanda yake
Eh, mutum ya shigo da shi. Shi yasa ko maganan cewa kowa ya nuna biɗaƙarsa a gate ɗin nan, ina zaton yana da alaƙa da wannan. Ana an lura wasu suna shigowa a cikin jami'a da sauransu. Ina fata an gane. Wannan duka abun nan ne. Idan kana da wani babban baƙo wanda kake so lalle ya ziyarci jami'a, lalle ya ziyarci jami'a, akwai hanyar da ake bi, hanya rasmiya, wanda ainihin zai shigo da izini, har ma akan shirya masa liƙa'i da imada da sauransu. Muna da maktabul ishraf alal jinsiyat. In ka je ka gaya musu za a shirya liƙa'i da shi da sauransu duka. An san mutum ne mai muhimmanci da zai shigo jami'a. Amma haka mutum ya so dai zai zo ya ga jami'a, kawai zai zo. Musamman ma yanzu an toshe babin muƙabala ma, muƙabala shakhsiya da ake yi ma ɗalibai da, yanzu an toshe, babu shi. Saboda haka babu wani wanda za ka ce za ka kawo shi ya shigo jami'a da sauransu. Ina fata an gane.
Akwai ziyara fa na karɓa.
Na?
Akwai ziyara da ake zuwa na karɓa.
Na imadat khidmatul mujtama. Ban sani ba shi yana nan ko ba.
Yana nan.
Yauwa, yana nan. Na. Wannan dai shine a taƙaice. Saboda haka mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ƙasar nan suna da tsanani akan saɓa doka. Wallahi in dai za a saɓa doka, to za ka yi mamakin matakin da za su ɗauka. Kun ga abin da ya faru kwanan nan a gidan marayu ko? Na wancan mantikan da sauransu. Wanda ana rawwaja shi a kafafen sada zumunta da sauransu. Wanda gida ne na marayu amma suka tada bore, suka yi waye da sauransu. In ka ga irin matakin da aka ɗauka wajen daƙile su, za ka yi mamaki. Saboda haka abu ne da yake da abin nan. Abin da ya shafi dokokin ƙasa, saɓa su, jami'a ma ba ta sa baki. Duk abin da za ka yi tsakaninka da hukuma, jami'a ba za ta sa baki ba. Kar ka ce kai kana da gatan ɗan jami'a ne, wallahi jami'a babu ruwanta. Duk abin da za a maka ba za ka ce komai ba. Sun sha shigowa har nan, har nan, har nan a shigo da motoci na 'yan sanda da waye da sauransu. Special force ma wani lokaci za su shigo, a zo har ɗaki a kama ɗalibi a tafi da shi. Saboda haka mutum ya kiyaye. Ko na ƙarshe ina ji da aka yi, akwai wani ɗalibi da ya hau kan wani bene a nan. Wai yana ɗaukan hoto da kyamara na wancan gidan sarkin nan. Akwai gidan sarki a kan dutse a can. Masauki ne na sarki idan ya zo da iyalansa. In kana ɗaukan hoto haka am da sauransu, gidan ya fito a baya duk ba matsala. Amma ka hau ka seta ka ce shi za ka ɗauka hoto, suna da na'urorin da suke detecting ɗin irin waɗannan abubuwan. Har cikin jami'a, har nan aka zo, har gidan da yake, aka yi tracking ɗin wayar da ya amfani da ita, kyamarar da ya ɗauka, aka zo aka kama shi. Saboda haka mutum ya kiyaye irin waɗannan abubuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaba, Allah ya ƙara ɗaukaka da girma da kuma saka da alkhairi kan hidima da ake mana. Na san wannan bayanai sun sanya tsoro a cikin zukata, zuciyata da farko kafin zuciyarku. To gaskiya babban magani na zama a garin nan wallahi shine addu'a. Ka yi ta addu'a, Allah ya sa ka kammala lafiya. Allah ya tsare ka da dukkan wata, za mu zo. Allah ya tsare ka daga dukkan wata matsala da ɗalibi yake iya faɗawa. Duk wannan abubuwan da shugaba ya faɗa, ya ga wani case ne wanda ɗalibanmu suka faɗa ciki, shi yasa yake ƙara nanata muku. Akwai dokokin da bai faɗa ba, to su a nan saboda ɗalibai ba su ma fara faɗawa cikinsu ba, amma duk wa'annan wallahi, na san shugaba ya samu wani case a kansa. Muna cikin lajinar tanfidiyya na ittihadin baki ɗaya. A shekara da ta gabata wajen ɗalibai 10 aka yo list ɗinsu cewa za a kore su daga ɗaliban Najeriya, wanda yanzu haka wajen guda bakwai daga cikinsu sun riga sun tafi gida. Bi ma'ana ka fito daga gidanka, daga gidan garinku ana ta ma murna, wane ya samu jami'a har ya zo. Sai bayan wata 3, wata 4, wata 5, shekara ɗaya ma a ce ga ka an koro ka daga jami'a. Yadda ka samu wannan ɗaukakar da ake maka fata da wane ne, yanzu fa zubewa za ka yi warwas. Kishiyanta ne baki ɗaya. To yana da kyawu mu yawaita addu'a. Gashi nan harami malam ya mana bayanin mahimmancinsa.
Duk lokacin da ka je ka yi ta addu'a Allah ya sa ka gama lafiya. Wallahi kowa tsoron nan da ya ɗan shiga ranku yana cikin ransa, wanda ma yake doktora, kai wanda ma ya bada risalarsa kafin a mar munakasha, har wanda aka masa munakasha, wannan tsoron yana nan a ransa. Yana fatan Allah ya sa ya gama lafiya, saboda abu ɗan kaɗan zai iya giftawa ka zo ka sha wahala.